Zuciyoyinmu sun buga, ba haka muka so ba, amma kuma tsakani da Allah ai Spain sun yi deserving wannan kofi. Sun yi matuƙar ƙoƙari, sun yi deserving wannan kofi, kuma ko ina ya ɗauka ai gida ne, da Spain ɗin da Argentina in duka namu ne.
Gaskiya wannan wasa mu ya mana armashi mu 'yan Spain, saboda gaskiya dama dai Argentina nan ba yin ta muke ba. Yes, saboda wasansu da Egypt kowa ya san cewa tuntuni da sun fice. Kuma wannan shine na farko a tarihin duniyan World Cup wanda aka samu ƙasa ɗaya har minti 90 bata iya shot ko ɗaya ba. Eh, to mu dai gaskiya mu tai mana daɗi wannan 1-0 ɗin, eh, ci ɗaya mai ban haushi kenan.
Dan wasa Lionel Messi, wanda kusan nake goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Argentina, mun ga yanayin yadda wasa ya kaya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Spain ta samu nasara a kanmu da ci 1-0, wanda ake kallon dan wasa Lamine Yamal da kuma shi dan wasa Lionel Messi, wanda kusan Lionel Messi din a yau din shekaru sun dan bashi damuwa, sannan kuma pressure da ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Spaniya ta ɗora ƙasar Argentina, za ga Messi din ya kasa samun dama ma ta iya zuwa iya kai hari ko iya fita domin ya iya sauya fasalin yadda wasa yake da sauransu, wanda kusan zan iya cewa karan kaina ya yi ƙoƙari sosai duba da yanayin shekaru.
Masha Allah, alhamdulillah, gaskiya ina cikin matuƙar farin ciki da ɗan wasa Lamine Yamal ya ci wannan kofi. Kasancewar shi ne wannan World Cup ɗinsa na farko, kuma ya buga kuma ya yi nasara, kuma gashi yana da shekaru wajen 19. Gaskiya wannan abun farin ciki ne. Tuwa wallahi mun ji daɗi, mun yi farin ciki, don ni wallahi da suka ci wannan gasar ban san lokacin da na yi sujjada ba har sau biyu.
To wannan wasa dai ya yi kyau kuma ya mun daɗi. Saboda har ga Allah a wasan yau idan ka duba yau Yamal ya nuna mana kansa shi ɗan bal ne jajirtacce wanda ya ƙwallo, saboda mun ga yau wasan da ya yi har ma fi Messi ƙoƙari, saboda abin da ya taka a filin yau ya fi Messi taka rawar gani, saboda mun gani ya yi ƙoƙari iyayensa, ya yi abin da zai yi har Allah ya sa aka ci nasara a wannan wasa na yau.
DW Hausa, Hausa, Hausa.